Yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar. Kilishi dai wani abinci ne wanda ba ma a Nijar da Najeriya kaɗai ya yi suna ba, har ma da sauran ƙasashen duniya. Wani mai yin kilishi a Nijar ya buɗe wata masana'anta ta sarrafa kilishin a zamanance. Duba da cewa tsaftar muhalli na da mahimmanci a wannan sana'ar. Ga Yusuf Abdullahi da ƙarin bayani.
Wannan shine sashen mahauta masu kula da yi wa naman filla-filla kafin a mayar da shi kilishi. Suna kuma gudanar da aikinsu ne a wani keɓaɓɓen wuri a masana'antar. Sunan dai wannan masana'antar Sadi, tana kuma amfani ne da naman shanu zalla wajen sarrafa kilishinta. Ana kuma iya kiranta a matsayin jaririyar masana'anta saboda an kafa ta ne a watanni 2 da suka gabata.
Moi, je suis là comme un chef de projet.
Ni ke shugabantar wannan masana'anta. Akwai sashen mahauta daban da kuma sashen masu kula da sarrafa kilishin a cikin ƙananan jakukuwa. Naman shanu ne muke amfani da shi, wanda kuma ake kawo mana daga babbar mayankar Yamai, saboda ba kowane nama ba ne ake sarrafa kilishi da shi.
100% filet de bœuf.
A nan ne ake shanya naman shanun bayan an yi masa filla-filla. Kamar yadda ake gani kuma an ɗauki matakan kare naman daga ƙura da kuma ƙuda.
On a des stands sur lesquels on sèche les kilichi.
Waɗannan su ne rumfuna na musamman da muke shanya kilishi a ƙarƙashinsu. Ba yadda za a yi ƙuda ko ƙura su hau saman naman. Kuma mahautan na amfani da safar hannu da takunkumi saboda kariya. Domin a wajenmu kula da lafiyar al'umma na da matuƙar muhimmanci. Bayan haka, a kowace awa guda sai mun jiƙa kewayen rumfar da ruwa domin kariya daga ƙura.
À cause de la poussière.
Naman zai kwashe tsawon kwanaki 3 a shanye a wannan gurin, inda daga bisani ne za a yi masa wani haɗi na musamman da wasu kayayyakin ɗanɗano. Bayan an kammala haɗin ne za a aza shi saman wuta. Sashe na gaba shine mai kula da sarrafa kilishi a cikin wasu jakukuwa na musamman. Akwai jakar da ke ɗauke da nauyin gram 50 da kuma wacce ke ɗauke da nauyin gram 250.
Nous, notre objectif, c'est l'exportation, c'est de faire
Mu burinmu shine kilishin da muke sarrafawa ya samu shiga a kasuwannin duniya, saboda mun lura cewa idan za a shigar da kilishin gargajiya zuwa ƙasashen duniya ana fuskantar matsaloli da dama. Za ka ji wasu maganganu da ke nuna alamun shakku akan ingancinsa ko kuma abin da ya shafi tsafta da dai sauransu.
Problème d'exportation, tout ça là.
Yanzu haka masana'antar ta Sadi ta buɗe wani shago na musamman da ke kula da tallata kilishin nata birnin Yamai, kuma tana da burin faɗaɗa kasuwancin kilishin zuwa wasu ƙasashen duniya. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.